Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Jami'ar tsaro, kashi na 70 kuma na ƙarshe. Kai, yarinyar dai masha Allah, da muka mai illa gaba haka take. Ya kai mata samba a goshinta da kuma kumatunta, ta yamutsa fuska za ta yi kuka. Ya yi murmushi ya dinga binta da kallo, kafin ya ɗauki waya ya kira Ummi ya faɗa mata. Ummi ta yi farin ciki sosai, ta ce ga su nan zuwa asibitin. Bayan ya faɗa musu wani asibiti ne, sai na kira Anti Mufi da ya faɗa mata akan ta kira mama ta faɗa musu. Ta ji daɗi sosai kamar me, bayan ta ji wannan albishir ɗin. Babu ɓata lokaci kuwa ta kira mama ta faɗa mata. Maman ta ce za ta tura Babu Asiya ta zo. Bayan ya gama wayar jiya ya ga yadda Ruki ta ƙura masa ido tana kallon sa. Ashi ta farka tun lokacin da ya fara wayar. Take suka mata murmushi yana miƙewa tsaye ya ajiye bebin a ɗaya kan gadon da ke kusa da wanda Rukin take kai. Ya ƙarasa kusa da gadon da Rukin take. Ya danna wani ɗan abu, take gadon ya ɗan ɗaga. Daidai da Rukin za ta ji daɗin kishin gida a jikin gadon. Ya ɗauki bebin ya dawo kusa da ita ya zauna yana kallon ta ya ce, "Sannu Nur, kin tashi?" Ya faɗa da tausayawa. Ta gida masa kai ya ce, "Akwai inda yake miki ciwo yanzu?" Ta ce cikin sanyin murya, "A'a, babu ko ina." Ya miƙa mata bebin ya ce, "Nur, sunan da ke kiranta da shi kenan. Kin ga kyautar da Allah ya mana ko?" Ya ci gaba, "Thank you very huggly Nur. Kin sa ni farin ciki mara misaltuwa. Allah ya miki albarka ya raya mana abin da kika haifa." Ya faɗa yana rungumar ta jikinsa. Ta yi murmushi tana zuba bebin ido. Sai yanzu ta ƙare mata kallon. Masha Allah kawai ta ambata a zuciyarta. Ya kalle ta ya ce, "Kin ga bebin mai kyau ko?" Ya faɗa yana murmushi. Ta gyaɗa masa kai kafin ta ce cikin yanayin muryarta, "Kuma shine ta iyo kamar ka ba? Ni da na sha wahala ba ta iyo kamata ba sai kai?" Ta faɗa cikin shagwaɓa. Ya yi murmushi ya ce, "Jealousy?" Babu wani jealousy, ai gaskiya na faɗa. Ai kuma irin idon ki ne da ita, ko biki gani ba? Ta harare shi ya murmushi ya ce, "Oh, bake da ba kenan." Ta tura baki gaba ta ce, "Amma ita kwashe komai naka." Ta faɗa cikin shagwaɓa. Ya lakuci hancinta kafin ya kalli bebin da ke mutsu-mutsu ya ce, "Kin ga bashin hannu take, ki bata ta sha." Ta harare shi kafin ta ce, "Gaskiya kunya nake ji. Come on please, ki bata mana. Kin ga fakar ta kuka." Ya faɗa yana ƙoƙarin kawo hannunsa ƙirjinta. Ta yi saurin tura hannunsa tana tura baki gaba ta ce, "Sai an jima gaskiya." Zai yi magana wayar ta ringing. Yana duba ya ga Ummi ce, ya kalli Ruki ya ce, "Ummi ce, ina ga sun zo." "Okay, to ka je ka taho da su mana. Idan suka zo ba su bani na sake ba. Let me kiss you before I leave." Bai jira cewa ta bai haɗe bakinsa da nata. For almost minutes da nesa ke tana murmushi tare da cewa, "Allah ya miki albarka." Ta yi murmushi tana kallon sa ta ce, "Amin summa amin dai. Bari in je in taho da su." Daga haka yayi gaba, Ruki ta bi shi da kallon. Kafin ta yi murmushi ta ajiye bebin a gefenta. Ta kwanta ita ma domin ba za ta so a ce sun zo sun same ta da bebin a hannunta ba. Haka aka sallami Ruki wajen ƙarfe 10 na safe. Tun daga ita har bebin suna cikin ƙoshin lafiya. Da suka koma gida, bayan su Ummi sun ƙara mata barka, suka koma gida. Aka ba Amira za ta yi mata wasu abubuwa, sai babu Asiya da za ta na kula da ita. Mama ta kira ta yi mata barka. Domin da su yayi ta har da matansu da kuma Anti Mufida, an kira ta ya fa ƙirga. A ranar ita ma Hanan ta zo da ɗanta Irfan, mai kama da ubansa sak. Yaya Nab ɗin ne ma ya kawo su. Yau ya barka wanda bakinsa ya kasa rufuwa saboda farin ciki. Haka nan Hanan ta wannan mata. Sai dare kafin ta tafi. Washe gari aka dinga zuwa barka har ya kasance saura kwana 2 suna. Inda Anti Mufida ta zo ita da 'ya'yanta. Arab ya yi wa mai jego da kuma 'yarta kayayyakin suna kamar me. Domin tun kafin a yayiwar ya yi ta musu siyayya. Yanzu ko dai sai mace aka haifa masa, sai ga uban kaya da ya dinga lodo musu kamar za a buɗe wani ƙaramin botuk. Ya siyo haƙiƙar sunansa. Sa ne guda ɗaya, sai raguna tiƙa-tiƙa guda biyu da ya siya za a yanka na suna. Hidima babu kalar wacce bai yi musu ba. Ana gobe suna matar gwamna Her Excellency ta aiko da Ruki kaya kusan cikin mota, ta ce na barkanta ne. Duk da ta zo kwana 2 da aka yayuwar, ta yi wa Ruki barka. Gwamna shi ba bar shi a baya ba, shi ma ya musu 19 na arziki. Haka suka yi ta godiya, mutane suka yi ta mamaki. Ranar suna kuwa, ya Allah, wato Hajiya zo kiga taron raɗin suna da aka yi. Manya-manyan baƙi aka yi a wannan raɗin suna. Yarinya ta sunan Ummi Fatima, zana kiranta da Rauda. Can hango angon ƙarni wato Yayya Arab. Yana tafasa babbar riga ya sha kyau har ya gaji. Mai jego kuwa sai shiga take tana fita cikin tsadaddun suturu kala-kala. An ci an sha domin abinci ma masu ya ɗauko suka zo suka yi shi. Babu irin abincin da ba a yi ba. Kuma sai be yourself. Duk wanda kike so shi zaki ɗiba. Mai jego ta yi kyau har ta gaji. Sa'an ta mafi da hannun da mata yayi ta yi Khadija su ma sun sha kyau sun sha sutura. Sai kai da kawowa suke yi. Su Kutima duk sun zo. Ga Baba Lami da Shafa su ma sun zo. Kuma sun kawo bebi abin arziki daidai ƙarfin su. Ga Shafa ita ma an fara zama 'yan mata, jikinta yayi kyau sosai. Har Baba Lami ita ma gaba ɗaya sun sauya sun zama abin kallo. Gida dai yayi mutane masha Allah.
Ga mai jego da bebinta, babu wanda bai ba su gift ba. Tun daga kan Abba, Ummi, Santi, Sokuti, a gidan su Ruki ma kowa ya ba su gift. Jami'ar tsaro fans su ma sun kawo gift ɗinsu na musamman. Sun ci sun sha sun gode wa Allah a sunan Rauda. Kai, yarinyar da ta yi goshi, sai da mu ce Allah ya raya. Haka kai taron suna aka watse. Ruki da yayi Arab suka ci gaba da kula da bebin su, wata suke bala'in santa da ji da ita. Baya ma yayi Arab idan ba wajen aiki ba, kullum za ga Rauda tana hannunsa yana mata wasa. Da haka suka yi 40. Aka yi Arab ya sami kira daga Abuja akan za a ƙaddamar da shi akan mukamin da aka bashi. Ma'ana za a yi bikin rantsar da shi. Nan fa su Ruki suka fara shiri. Dama bata fara fita aiki ba. Gashi kuma dole Abuja za su zauna, amma sai sun fara zuwa an yi biki sannan za su dawo. Shi ma AA Arab ya ji ya kai takardar sa headquarter, sannan ya Ruki transfer zuwa Abuja kusa da shi. Bayan kwana 2 suka shirya wanda washe gari za a yi taron, jirgin su ya sauka a birnin tarayya Abuja. Wannan karan gida aka ba AA Arab wanda zai sauka da iyalansa. Katon gida ne kamar me. Murna wajen Antin da kamar me. Ganin ita ma yanzu ta sami yar uwa kusa da ita. Washe gari jirgin sa nan ya sauka a Abuja. Domin su ma sun zo taya su murna tunda biki za a yi. Mama bata zo ba, ta ce sai daga baya za ta zo ta taya su murna. Amma ta turo musu Baba Asiya. Abba da Ummi da su Zora duk sun zo. A wasu a gidan Abba da ke Abuja suka sauka. Da yake taron ƙarfe 10:30 ne na safe. Tuni wurin ya cika makil da dandazon mutane, manya-manyan mutane. Ga tsaro da aka zuba a wajen ba magana. Yau shugaban ƙasa zai zo ai dole. Sa'an sun zo sun samu wuri sun zauna wanda aka ware musu na musamman. Can hango wata Prado ta yi fakin a gaban wani waje wanda ya sha decoration. Na hango wani police ya saurin buɗe motar tare da kamewa inda yake tsaye. Yana kuma sara a yara wanda daga ya fito daga cikin motar cikin shigarsa ta uniform as police sec ya tsaya yana duba wayarsa. Aka buɗe ɗaya set ɗin. Ruki ta fito, ita ma ta yi bala'in kyau har ta gaji. Tana rungume da ita kafaɗar ta. Wadda take cikin shiga doguwar riga 'yan kanti wanda idan kika ci kuɗin su sai kin yi mamaki saboda tsadar su. Rauda ta saka ta cikin bakinta tana tsotsa. Ga kanta an yi mata fakin ɗin dogon gashinta irin three baby ɗin nan. Yarinya kamar 'yan Larabawa. Domin kowa a gurin nan kallo sai ya koma kansu. Idan ka ga yarinyar kamar ka ɗauke ta ka gudu saboda kyau. Haka ta wuce wajen sa hannun da sa ta Mufida. Shi kuma ya wuce wurin zaman su. Babu jima president ya zo, aka miƙe tsaye cikin girmamawa ana masa barka da zuwa. Aka riko shi har wurin zaman sa kafin a fara national anthem. Bayan an gama, president ya jawabi sosai tare da manya-manyan mutane masu mukami su ma suka yi. President ya miƙe tsaye aka miƙa masa wani abu. AAR ya ƙara saƙon sai sara president kafin suka yi musabaha. President ya ɗaura AAR wani ƙarfe mai kamar star da kuma wasu igiyoyi a kafaɗarsa. Aka kira Ruki ta makala masa wata star ɗin. Bayan ta gama ta sara masa. Take ya murmushi, shi ma ya sara mata. Ya miƙa mata hannu suka yi musabaha. Nan fa aka dinga ɗaukar su hotuna da kuma ihu da tafi. Ta koma ta zauna kafin kuma aka rantsar da shi. Suka yi hotuna da president kafin wasu manya-manyan mutane. Sannan sai 'yan uwansa ya yi da kowa har su Anti Mufida. Sai kuma suka yi da Rukayya wacce Rauda ke hannunta. Sannan ya karɓi Rauda aka yi musu tana ɗauke a hannunsa. Sai kuma ya miƙa wa Zuhura Rauda, ya rungume Ruki a jikinsa aka yi musu su biyu. Zuwa kallo, ya Allah, sun yi bala'in kyau kamar me. Daga ƙarshen nan ma ta rataya masa ran ɗin fulawa. Ya sara mata kafin ya kamo hannunta ya sumbata. Ya furta "I love you." Haka da ya gama taro aka watse. Da suka koma masauki. Nan ma da daddare an haɗa wata ƙuri'auyen fati wanda iya su ya su ne ‘'yan uwa aka yi. Haka aka gama taro. Washe gari kuma jirgin su ya ɗago zuwa Kaduna. Bayan kwanaki 4 ya gama da wani processing har da transfer ɗin Ruki. Da yake ba yanzu na zai koma bakin aiki ba sanin da sati 3. Hakan yasa yanke shawarar za su tafi Saudiya su yi umara ta wani su miƙa godiyarsu ga Allah, daga can kuma su wuce Maldives su yi 2 weeks a can. Ai kuwa haka aka yi, sai da suka gama komai suka yi sallama da iyayensu da kowa da kowa, don babu abin da suka ɗauka daga su sai kayan jikinsu. Tunda akwai komai na buƙatar rayuwa a can gidan nasu na Abuja. Don babu abin da iyaye bai sa musu ba. Kwanan su biya Abuja jirgin sai ɗaga zuwa Saudiya. Shi ma satin su ɗaya can suka tafi Maldives ɗin, inda suka ɗan huta a can tare da murnar rayuwarsu. Da soyayya kamar me tare da Baby Rauda. Sun yawata guri-guri. Duk wani wurin da masoya suke zuwa babu inda basu je ba. Sai wata irin soyayya mai tsayawa a rai, ya Allah. Dan mutanen nan da jin suke tamkar su kaɗai ne a cikin duniyar masoya. Haka suke jin kansu. Ga Baby Rauda yadda suke bata kula ta musamman da kuma nuna mata soyayya da ƙauna. Haka suka gama sati 2 suka dawo gida Najeriya. A can Zaria kuwa Nana ta gama School of Nursing, tana aiki a nan asibitin koyarwa na ABU Zaria. Inda na aka ɗauke ta aiki, dama da offer suke fitowa. Salisu da ya dawo Nana akan yana santa. Da kan ba za ta bashi haɗin kai ba, sai kuma ta bashi. Gane da yake yawan zariya a gidansu. Kullum yana yawan zuwa.
Haka suka daidaita, ya tura magabatansa. Nan babu jimawa za a yi biki. Yanzu Umma ba ta da fargaba komai, domin duk wani buri da take da shi akan 'ya'yanta Allah ya cika mata shi. Babu abin da ta nema ta rasa na ɓangaren jin daɗin rayuwa. Domin kuɗi dai ba ta rasawa. Komai dai da ka sani na jin daɗin rayuwa, Umma tana da shi. 'Ya'yanta suna mata. Ga sarkinta mutumin kirki, babu abin da baya musu. Kayan abinci, kuɗi, kayan sawa, babu abin da bai ɗauke musu ba. Sai yanzu Malam Aule ya gane me Umma take nufi, domin shi ma kansa ya sauya. Lokaci ɗaya canji da ya zo musu. Amina ta haihu, ta haifi ɗanta namiji kyakkyawa da shi. Babu Asabe da ta ji sai da ta girgiza, ta ƙara jin tsoron Allah ya ƙara mamaye mata zuciya. Nan ta sa aka kira mata Umma da Malam Awul akan za ta faɗa musu duk abin da ta aikata musu. Malam Awul ya ce, "Muna jinki." Babu Asabe ta share hawayen da ya tsaya mata. Tana kallon Umma. Da bakin da wanda yake a karkace ta ce,
"Don Allah Maimuna, ki yafe min duk abin da zan faɗa muku. Tabbas a da na zalunce ku, ni ma na zalunci kaina. Duk abin da zan faɗa muku, kar ku tuna irin abin da na aikata muku, ku yafe min don Allah."
Ta faɗa tana zubar da hawayen nadama. Nan ta shiga basu labarin duk irin abin da ta aikata musu. Tun da kan asirin da ta aka fasa auren Amina da barista, da kuma auren Amina Kabir da aka yi. Nan mamaki gama kashe Umma da Malam Awwalu. Daga ƙarshe Baba Asabe ta ce,
"Ni dama na san duk alhakin ku ne yasa nake ta ganin masifa kala-kala a kaina da kuma ‘'ya'yana, don Allah ku yafe mu."
Ta faɗa tana rushiya da gunjin kuka. Umma tana kuka ta ce, "Ni kam na yafe miki Asabe, domin wannan izina ce. Allah ya yafe mana baki ɗaya." Shi ko Malam Awal tashi ma ya bar falon. Yana jin zuciyarsa kamar za ta fashe saboda baƙin ciki. Yana mai yin nadama auren ta yi. Don babu Asabe ba ƙaramin cutar da shi ta yi ba, ta kuma cuci ‘'ya'yansa. Shi ko ta ma zai yafe mata? Sun Mardiya duk suna ji, domin suna ƙofar falon daga waje. Suka shigo su ma cikin kuka suka ce,
"Yanzu dama duk wani halin da muke ciki, ke ce kika jefa mu, sannan kuma da aka sako mu, kika dinga hantarar mu, ashe ke ce kika aikata babu Maimuna da ‘'ya'yanta wannan zaluncin. Gashi Zaliha ita ma ta yi cikin shege har ta haihu. To ai gashi wanda kika cuta din su ne a gaban ki, ba kowa ba, kina ci kina kallo, ai wallahi kaɗan ma kika gani, kuma sai Allah ya saka mana."
Nan suka yi mata tas, har sai da Umman ta hana su. Sannan suka shigo suka fice daga ɗakin suna dama kasance babu Asabe uwa a gare su. Haka Zaliha ita ma kukan ta yi ta yi, kamar ranta zai fita, tana da dama biyo babu Asabe da ta yi. Bayan sati 2, mijin Lawisa ya zo ya ba su haƙuri mai da Lawisa ɗakinta. Ita kuwa Mardiya sai dai ta sake wani auren. Ita da Zaliha idan ta yaye Suwai ba. Babu Asabe tana nan kwance, babu abin take iya yi wa kanta. Komai sai dai a yi mata. Bakinta ya karkashe yana dalalar da yawo. Kullum tana cikin kuka kamar me. Tana ta addu'a Allah ya yafe mata zanubanta. Abuja, Najeriya. Su da sun dawo daga tafiyar da suka yi. A Kaduna suka sauka, bayan sun huta suka je gidansu. Bayan sun huta kuma suka je har gida suka gaida iyayensu. A lokacin da aka kuɗin auren su Amina na da 2 months. Biki ne ita da Zuhura a Saudiya. Za a ba da ita ga wani ɗan uwan su Abba ne, ita kuma Amira a nan Kaduna za ta zauna. Dan gidan wani ɗan majalisa za ta aura. Kwanan su fi sai koma Abuja. Dan AR zai fara fita aiki, haka ita ma Ruki wanda ita nan Federal Headquarter za ta ci gaba da aikinta. Sun fara zuwa wajen aikin cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Gefe ɗaya kuma suna soyayya mai ratsa zuciya. Suna tattalin junansu da nuna kulawa kamar me. Ga da suke bala'in san Baby Rauda da ce da ita kamar me. Yarinya kullum kyanta ƙara fitowa yake yi. Ta yi kyau, ta yi bulbul abinta. Kamar ka sace ta ka gudu. Haka take dan kyau. Duk wanda ya kalle ta sai ya tanka saboda wani irin sassanyen kyau ne kawai yarinya take da shi. A dole Ruki ta tafi da jika Baba Asiya mai suna Adama, wadda za ta dinga kula mata da Rauda. Bayan wata 2, lokacin bikin su Amira, an yi biki an kai amare gidajensu an watse, sai dai mai fatan zaman lafiya. Mata yayi ta haihu, ta haifi mace, an sa mata sunan Mama Halima, ana ce mata Diya. Bayan shekara 3, lokacin komai ya sauya daga yadda muka sani a baya, domin ciki kuwa da girman Rauda, domin lokacin tana shekara 3 da wata 9 a duniya. Ga ciki a jikin Ruki tsoho haihuwa yau ko gobe. Hana ita ma ta ƙara haihuwa, ta haifi mace, ita ma sunan mama aka saka mata Halima. Sai Anti Mufida ita ma ta ƙara haihuwa, ta yi four twins duka maza. Abin da abin ban sha'awa. Cikin dare naƙuda ta taso wa Ruki, babu ɓata lokaci, ya fita zai ɗauki mota ya kai ta asibiti. Polisin da ke kula da gidan suka hana shi, sun ce ba za su bari ya ja mota ba, tunda ai yanzu ya fi ƙarfin haka. Babu yadda ya iya, ya kinkimo Ruki aka buɗe masa mota. Ya shiga gidan baya yana rungume da ita. Suka wuce asibiti da convoy na police. Rauda ta tashi bayan tafiyarsu tana neman momi da daɗi. Nan Adamu ta kama tana lallashi amma ta ƙi yin shiru. Ita momi da daɗi take nema. Da ƙyar da ta haƙura ta yi shiru, haka sallama su daga asibiti. Inda Ruki ta haifi ɗanta namiji kyakkyawa da shi mai kama da yayi Arab sak. Don wannan karan ma ba su yi mata kara ba. Kamar yayi Arab suka yi. Da Ruki ta gani ta tura baki gaba. Shi kuma ya dinga yi mata dariya.
Ya kira Anti Mafi da ya faɗa mata, babu ɓata lokaci ta taho gidan. Bayan ta kira mama ta faɗa mata. Wannan karan ma dai kamar sunan Rauda, don babu abin da iya bai musu ba. An yi suna lafiya an gama lafiya. Wannan karan yaron suna Baba Ruki ya ci Umar Faruk, da za ke ce masa Faruk. Hannun ta zo suna ita da Khadija, kowa yaransa gwanin ban sha'awa. Haka aka yi suna a gidajensu. Ga suna zuwa wajen aikinsu abinsu abin ban sha'awa. Kuma hakan baya hana su ba wa junansu kulawa da soyayya. Haka suke rayuwarsu gwanin ban sha'awa. Hajiya su a rayuwa ta canza mata, ta susuce ta fita a hayyacinta. Ita babban burinta a sako Laɗif, tunda shi Alhaji Sunusi an rataye shi tuntuni. Amma kuma babu wata hanya. An ce Laɗif sai ya yi shekarun da aka gindaya masa. Don bata sami inda za ta ga babu Lami ba. Bare ta nema Laɗif yafiyarsu. Kamar yadda ya buƙata, sai daga baya ta sami inda suke ta ce har gida ta zube a gaban Babu Lami. Da kuma Shafa tana rusa musu kuka da magiya. Akan su yi haƙuri su yafe Laɗif shi kaɗai gare ta su yi haƙuri. Zuciyar imani yasa suka ce sun yafe masa. Bayan sun tambayi iya da Ruki, su kuma suka ce ai hakkinsu ne, da yadda suka daidai ne. Suka ce sun yafe masa. Suka je kotu. Kotu ta ce ita ba za ta yafe ba, amma za a rage masa shekaru 10 idan ya so sai ya yi 15. Na Hajiya Sati ta godiya, domin haka ma ai sun samu. Ta je dai gidan mama kamar yadda Alhaji Sunusin ya faɗa akan ta roƙon masa yafiyar su mama. Ta ce ta yafe mata. Haka ma yayi Tahir da Ruki. Shi ko yaya Nabi ya ce bai yafe ba. Bayan shekara 3, a lokacin Hashafa ta gama karatunta na sakandare, ta kuma sami mijin aure wani lecturer da ke koyarwa a nan Kaduna. Sun haɗu ne lokacin da ta je zana JAMB a cikin university. Suka haɗu duk ya ji abin da ya faru da ita. Amma hakan shi bai dame shi ba domin son ta yake tsakanin da Allah, kuma yan uwansa su ma ba su hana shi ba. Na aka yi auren ta ɗaura karatunta a ɗakin mijinta. AR shi ne ya musu komai na abin da uba yake yi wa ‘yarsa. Ita kuma Ruki ta siya mata kayan kicin. Haka da aka yi auren aka gama, abin da sai da mu ce masha Allah. Allah ya ba su zaman lafiya. Ga yan uwan Babu Lami na ƙauye da dangin mijinta wanda suka guje sada, amma yanzu sun dawo jikinsu. Sai nuna nan suke yi da su, suna ba Babu Lami girma. Da abin da ta ce shine daidai, domin komai da umarnin da suke yin shi. Ikon Allah kenan ɗan Adam. Allah ne kaɗai zai iya da shi. Da da ba su da komai sun watsar da su ba su neme su ba. Amma yanzu da yake sun ga Babu Lami ta yi arziki ta yi musu nisa, yanzu gashi da sun dawo ƙarƙashin ta. Allah ya sa mu dace. Ya sa mu dinga abu don Allah ba don a ba mana ba. Khalil shi ma ya gama karatunsa ya dawo har ya yi aure. A wani katon apartment na hango wasu manyan-manyan motoci guda uku sun shigo wani babban apartment bayan an wangale musu gate ɗin gidan. Haka motocin suka yi parking ɗaya bayan ɗaya a wani katon parking lot wanda shi ma kansa abin kallo ne. Wajen ƙarfe 9 na dare, motar da ke baya da gaban motar da ke tsakiyar ta police ce, ya zanto sun saka ɗaya mota a tsakiyar su don bayan da suke cikin tsaro wanda suka kasance masu bawa mota da ke tsakiyar kariya. Duk suka dugo mutane biyu suka yi saurin buɗe murafin motocin suka matsa baya da sauri suna sara musu. Wani magidanci na gani wanda a shekaru zai kusan 38. Haka ma matar da ta fito daga ɗaya side ɗin mota ba za ta wuce shekaru 27 ba. Suka fito daga cikin mota kowane na riƙe da hannun yaro ɗaya. Ɗaya ne riƙe da hannun Rauda wadda take riƙe da tedin wasa. Sai Ruki da ke riƙe da hannun Faruk wanda ke riƙe da jirgin wasa. Direct falon gidan suka nufa. Police ɗin suna riƙe da kayan da suka siyayya ciki kuwa suka yi da shi. Har katon falon gidan su ma suka shiga suna biye da su. Suka shiga suka fito. Ruki ta zube akan kujera saboda gajiya. Rauda ta taho wajen Yarab tana cewa, "Daddy, kaga Faruk wai sai na bashi teddy na?" Ta faɗa cikin harshen Turanci. Ya riƙe Faruk da ya biyo Rauda zai ƙwace. Yaron ya murmushi yana kallon Yarab. Gani ya miƙa masa wata mota wadda tuni har ya manta da wata teddy. Ruki ta miƙe ta ce, "Mu je ne muku wanka a yi bacci." Rauda ta nufe ta ta ce, "Okay mom." Ta ɗauki Faruk da ya maƙale wa AR. Ta haura sama da su ta yi musu wanka ta kwantar da su. Ta yi musu addu'ar bacci. Aka suka yi bacci domin sun yi dinner kafin su fita. Ita ba ta nata wankan ta shirya ta tafi ɗakin mijinta. Domin ta ga tun da sai binta yake da wani irin kallon. Tana shiga ɗakin nasa ta gan shi a bakin ƙofar ɗakin nasa. Zai fito suka yi kicibis da mamaki take kallon su kafin ta ce, "Ina za ka?" Ya buɗe ido ya ce, "Gunki mana. Na kin ki zuwa shi yasa na kasa haƙuri na ce bari na biyo bayan ki." Ya faɗa yana binta da wani irin kallon. Ta kashe masa ido ɗaya za ta juya ya riƙo ta da sauri ya haɗa ta da jikinsa. Take ta saka dariya shi ma haka. Ya haɗe bakin su waje ɗaya yana mata wani irin hot kiss. Kafin ya ɗauke ta cak ya yi saman gadon da ita. Suka faɗa duniyar ma'aurata. Ni ma na ɗage alƙalami na rufe musu ƙofar na fito. Tammat bihamdillah, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. An da kawo ƙarshe littafin Jami'ar Tsaro. Kurakuran da ke ciki Allah ka yafe min. Alkhairan da ke ciki Allah ka bani ladansa. Abubuwan da muka ƙaru da su kuma muka amfani da su, ya Allah ka sa mu yi aiki da shi. Duk wanda na ɓata daga farkon labarin na har ƙarshen sa, ina neman afuwa ku da ku yafe mini. Na gode wa Allah da ya sa na kawo ƙarshen labarin nan lafiya.
Daga fara har gamawa. To masu sauraro, da aka muka sauke wani littafi namu mai suna Jami'ar Tsaro, wanda ni Fatima Umar Kas Hilfat na karanto muku shi. Sannan ku da jimir bibiyar mu a cikin wannan labari da ya kai mu da episode 70. Lallai kun yi ƙoƙari kuma da jimirin bibiya. Fita da ni a zuwan shiri na gaba domin jin wani littafi kuma za mu zo muku da shi da muke fatan shi ma zai ilmantar kuma ya nishaɗantar sannan ya faɗakar. Ya ku salon wannan labari da muka gama karantawa na Jami'ar Tsaro? Shin ya yi muku daɗi? Idan ya yi muku yadda kuke so, za mu so jin amsoshinku a ƙasan wannan bidiyo. Ta ku kullum Fatima Umar Kas Hilfat nake cewa bisalam, huta lafiya.